بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وضلالة في النار. أما بعد، أنقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu ko su saurare mu ta kafofin yada bayanai na zamani. Kuna kallon mu da sauraron mu ne daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin marigayi Alhaji Ahmadu Haruna, inda aka fi sani da Masjid Umar bin Khattab da ke nan Federal Lowcost a fadar jihar Gombe, inda muka saba gabatar da tarjamar ma'anonin Alkur'ani mai girma a wannan wata na Ramadan, wanda ya muna 12 ne ga watan Ramadan, hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama daga garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1443, wanda ya daidai da 13 ga watan 4, 2022. Cikin jeren giyar karatu sukan wannan shine darasi na 12. Muna nan cikin Suratul Hajji, za mu tashi a lambar aya ta 36. Na'am.
والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wal buduna. Buduna kalma ce ta jam'i ta badanati. An faɗi wannan kalma ne saboda girman abin da ake yankawa da gwaɓinta. In ana nufin raƙumar da ta kasance ma'abociyan girma da ingancin jiki, wannan ana kiranta badal. Mun gane ko? Badanatin kenan. Ma'ana raƙumar da ta kasance tana da girma na jiki da nama da tsoka da komai. In an kalli wannan sai ya zama Kamar gangan jiki mai teɓa ana cewa ma'abocin badan, ma'ana jiki kenan. Kaga kenan idan namiji ne sai a ce badanan, badanatan idan bakuma, idan yayi kauri, yayi tsawo, yayi gwaɗi. Amma idan mai shekaru ne wanda naman jikin shi ya zabanye, ana cewa badan tabdinan, madadin badanan da badanan. Mun gane wannan da kyau ko badanatan? Allah ya sa mu dace. Aka da al'imamu Suddi sun faɗi albuduna jam'i ne na me? Na raƙuma da dabbobi na shanu, abin da ya shafi shanu kenan, da kuma ƙananan dabbobi, tumaki da awaki. Ba a kiransu, suka ce waɗannan, amma su dabbobi ƙanana su ba a kiransu da badana, saboda su girman jikinsu ba ya kaiwa a kira raƙumi da saniya a kira ta badana, sannan su ma a kira su badana, banda ƙananan dabbobi. Mun gane wannan da kyau ko? Allah ya ce jam'in waɗannan raƙuma da aka zo aka soke su, ja'alna halakum min sha'airillah. Wannan ma yana daga cikin alamoma ne na addinin Allah. Waɗansu suka ce min sha'airillah, duk wanda ka ganta an mata alama daga cikin alamoma da yake gwada wannan raƙumar ko wannan saniyar ta hadaya ce, to ku sani an yi ta ne don Allah. Ma'ana ko da ta ɓata, in kun ganta kar ku taskace ta, ku kawo ta gurin yanka a yanka. Wannan haƙƙin Allah ne a zubar da wannan jini. Kun gane wannan da kyau ko? Ya kasance duk wanda ya ɗauki dabbar da zai yi hadaya da ita, to yana sa mata ma'ana wata alama, shi'ar, alama daga cikin alamomi da yake gwada cewa wannan dabba ta yanka ne. Ƙananan dabbobi suna rataya musu takalmi ko wata igiya wacce take nuna cewa wannan alama ce ta me? Da hadaya. Su kuma raƙuma ana zane a jikinsu, da saniya sai a mata alama akan tozonta da yake gwada cewa lallai wannan ta hadaya ce. Shi ne aka ce wal buduna ja'alnaha min sha'airillahi, mun sanya ta ta zanto wata alama ce ta me? Ta cewa wannan an fitar da ita domin zubar da jini ne don neman cika umarnin Allah maɗaukakin sarki. Lahum lakum fiha khair, kuna da abun amfana daga gare ta cikin nan duniya da lahira. Fadhkuru smallahi alaiha, ku ambaci sunan Allah a kanta yayin yanka ta. Sawafa, tana mai tsayuwa ba a kwance ba. Kaga kenan wannan ana nufin raƙuma. Za a tsaye da ita akan ƙafafuwa guda uku, ɗaya daga cikin hannayenta sai a ɗaure, musamman ƙafarta na hagu sai a ɗaure shi, sai a zubar da jininta. Malamai suka ce me yasa ake mata haka? Ita ba a so a yanka ta a kwance. Kaga ƙananan dabbobi wuƙa ake sawa a yanka, saniya yanka ta ake, amma raƙuma suka ake. Ina ake sokewa? Sai Allah nuna muku wata alama daga can karankarman ƙirjinta, mahaɗar kafaɗunta ta sama. Mun gane wannan da ke ko? Sai Allah ya wani alama. Wannan alama yana nan kamar balan-balan. Don an tashi sai a soke wannan gurin. Soke wannan gurin sai zama ya yi sauƙin zubar mata da jini.
To amma zubar da jininta bai kai a ce ta zubar da jini ta sauka cikin sauƙi, domin Annabi yana cewa wa idza dhabhtum fa ahsinu dhibha, in za ku yanka ku kyautata yankanku, wal yuhidda ahadukum shafaratahu, ɗayan ku ya wasa wukansa, wal yurih dhabihatahu, dan ya hutar da abun yankansa. Raƙuma ya za a yi a hutar da ita ta mutu da wuri, ma'ana ba tare da an wahala ba, kuma jininta gaba ɗaya ya zube? To sai an ta da ita a tsaye, an ɗauki ƙafanta na hagu an ɗaure. To in an soke, nan da nan jinin zai zuba, sannan kuma ta faɗi cikin sauƙi. Saboda me yasa? An karɓi hadisi daga Yunus daga Ziyad ibn Jubair yake cewa na ga Abdullahi ɗan Umar ya zo wani mutumi, wannan mutumin ya durkusar da raƙumar shi zai yanka, sai ce ib'atha qa'iman muqayyadatan sunnata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yace tashe ta ka tsayar da ita, ka ɗaure kafanta, ma'ana ka yi ƙaidinta, ka tarnake ta, sannan ka soke ta. Wannan shine sunnan baban Qasim, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Haka hadisin ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim. Mujahid yake cewa abinda ake nufi da sawaf shine idan an ɗaure ƙafafuwanta, ƙafanta na hagu guda ɗaya aka tsaida ita akan ƙafafuwa uku, shine yake fassara sawaf. Domin doki, ingarman doki, in ya kai ya gawurta, to in ya tsaya za ka ga ya ɗage kafarsa ɗaya. To tsayuwa kan kafa uku ita ake kira sawaf. Mun gane wannan da kyau ko? Waɗansu suka ce abin da ake nufi ita ce a ta'allake ta. Mun gane wannan da kyau ko? Riwaya abin nan karatun ɗan Mas'ud a yadda yake karantawa sawafina, madadin sawaf sai ce sawafina, ma'ana a yi abin nan a ya zanto an yanka ta akan ƙafafuwa guda uku. Wannan shine yake nufin an tsaye da ita akan ƙafafuwa guda uku, shine sawafina. Shi yasa Qur'ani ce yake cewa safinatul jiyad. Mun gane wannan da kyau ko? In garmar raƙuma waɗanda idan sun tsaya suna iya ɗage mai kafa su ɗaya. Allah ya shirye. Sai Allah ya ce fa'iza wajabat junubuha, idan ta faɗi gangan jikinta ya zube ta sauka a ban ƙasa. Abin da yasa ake cewa wajaba, sai aka ce a cikin hadisin da yake koyar da lokutan sallah, sai aka ce wal maghrib idza wajabat, magariba idan rana ta faɗi, shine idza wajabat. To shine Larabawa nan ba na wajibci ba, ai idza saqatat, idan ta faɗi a ban ƙasa. Da haka idan rana ta faɗi za ka ji ana cewa saqatat lil maghribi, ma'ana ta faɗi dan ta ɓuya ita rana, domin gobe Allah yana mata umarni ta fito ta gaba. Idan ta faɗi, fakulu minha, ku ci minha daga gare ta, daga naman take. Wa at'imul qani'a wal mu'tar, ku ciyar da alqani'a, ma'abocin qana'a, ma'abocin kankan da kai, wanda ba zai iya roƙa ba, to shine alqani. Wal mu'tar, da kuma mai gettowa wanda yake zuwa ya bijiro da kanshi. Challenge muna nan fa, sai ka ce ai ga mishi jinya. Mun gane wannan da kyau ko? Ko a aika mishi wuya, ko a aika mishi tozo. Wannan al-mu'tar kenan, al-mu'tarin, wanda yake gettowa, wanda yake zuwa ya roƙa.
Tare da cewa malamai sun saba gurin fassara, waɗansu suka ce alƙani shine mutumin da ƙana'arsa ta sa ba zai iya tambaya, amma yana gyattowa, yana zuwa ya kai ya komo. Mun gane wannan da ke ko? Waɗansu suka ce alƙani shine alladhi la ya'taridu wa la yas'al, shine mutumin da ba zai gyatto ya zo gurin ba, kuma ba zai tambaya ba, sai tattara kanshi ya zauna a gida. Wal mu'tar alladhi yurika nafsahu wa yata'arradu wa la yas'al, shine wanda yake nuna kanshi ya dinga kaiwa yana komowa duk da bai tambaya ba, shine wal mu'tar. Dukkaninsu suna ɗaukan wannan tawili. Mun gano wannan da ke ko? Alqani, malamai suka ce an fito da shi daga kalmar alqana'a, mai wadatar zuci. Mun gano wannan da ke ko? Qana'a qana'atan, idan ya yarda da iya rabon da Allah ya kankan da kai. Mun gane wannan da ke ko? Ya rusuna, ya ƙi, ya wadatu da iya abin da Allah ba shi, ya ƙi ya bayyana kanshi. Sa'id ibn Jubair da Al-Hasan da Al-Kalbi suka ce al-qani alladhi yas'al. Kun saɓani. Wasu suka ce shi al-qani shine wanda yake tambaya, wal mu'tar, wanda kuma mu'tar al-mu'tar kenan, alladhi yata'arradu wa la yas'al, shine wanda yake gettowa din ba zai tambaya ba. Kaga al-qani min qana'a yaqna'u qanu'an. Mun gane wannan da ke ko? To duka yana iya ɗaukan wannan fassara, kai ne ka ba wa wanda ya tambaya da wanda bai tambaya ba, shi kenan ba. Shi ne duk jimilla da tafsilin abin da suke kaiwa su komo, shi ne wanda ya tambaya da wanda bai tambaya ba. Shin ana ba wanda ya layya naman layya? Waɗansu suka ce ya danganta. Mun gane wannan da kyau ko? Layya idan ta zo, talakawa ya dace a ɗebi da abin nan dabbobi na layya a kai musu ko masu dukiya? Na? Ba zai ba ka. Mun gane wannan da kyau ko? Amma sai ka ga mutum ya sayi dirƙa-dirƙar ragunan da shi ma ba zai yanka irinsu ba, sai ce a kai wa kwamishina wani, saboda ya san da shi ba lokacin da wata kwangila ta taso. Kaga akwai matsala. Mun gane? Kaga an samu ƙaton rago an kai wa gwamna. Ga maƙocinka bai yi ba, ga limamin anguwar ku bai yi ba. Dattawan nan suna shan wahala wallahi. Sai ka samu dattijo ne a anguwa, shi ake kira ya ɗaura aure, shi yake muku salloli guda biyar, amma a gagara masu zuciyar da za su ɗauki kuɗi su saya wa wannan layyar da zai. Girma ya kama shi, wannan ɗan jagorantar sallah da yake yi yana taimakon ku, yana rufa muku asiri a anguwa, saboda dattijo irin shi ya zauna a unguwa yana kula muku da rayuwarku da addinin. Matsala in ta kakare, gurin shi za ku zo, in aure ya ɓaci, shi za ku zo ku tambaya, gado shi za ku tambaya. Me yasa ba za ku mutunta malaman ku ba? Sai ka ga alhazawan birni kuma ba su iya addu'an yanka ba, ba su san ya ake yi ba. Eh, ka san wasu jama'a ba sun ɗauka wani littafi ne guda na addu'an yanka. Bismillah ne kuma Allahu akbar. Sai ce shi bai iya ba. Kana ba shi wuƙar sai ta nemi su cewa. Liman kuma ya karanta tun daga abin nan Ishmawi daga Risala, duk ya koyi yadda ake yanka.
Sai ka ga mutumin nan ya dawo ya ini bai ci ba, kuma bai da abin da zai yanka. Yana nan akan dabbobin alhazan birnin nan da manya-manyan mutane, su kuma sun buɗe manyan faluna, an buɗe AC da fankoki suna sha. Dattijo yana nan a tsakaninsu. Ƙarshe in an gama sai a aika mishi kayi, da shi da matar shi kwana suna kankara jama'a. Ba haka ba ne? Na? Ni haka ne kuma yake faru. Ta kuma tana nan ta wanke tallanta tana jiran kayi. Allah ya ji kanmu. Ai mun gane wannan da kyau ko? Matsala ce jama'a. Dole sai mun gyara. Suwa za su gyara mu? Almajiransu, mu ɗalibansu, mu ne ya dace mu kula. Malam wani fa ga Ramadana ta zo ta a kai mishi sukarin sallah. Ba haka ba ne? Sukarin azumi. Layya ta zo a ce to a saya mishi rago. Ko? Wa zai ka samu malami, malami ma na islamiyya wanda ya koyar da kai karatu, je ka tsangayoyin mu ka gani. Sai a yi sauka 10 da gare ƙwaya ɗaya kake ganin shi. Da tsumman rawani shi tun ₦2 da ita yake wannan sauka, ba wanda ya ga dama ya ƙara ɗinka mishi. Wani alhajin birni kuma ya ce duk waɗanda suka yi saukar na ya saya wa maza keke na hawa, mata kuma an saya musu keken ɗinki. Shi malami kuma sai a bar shi ya cika da salatin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ba haka ba ne? Ke ka taɓa ji an ware wani kyauta gwaggwaɓa an ba malami da ya saukar da yaran nan Alƙur'ani, ya karantar da su, sai wani ya ce ya duk yaran da suka saukan nan ya aiko da naira 100,000 100 a raba musu da zannuwa da turamen zani da kuma shadda banda ɗaya. Liman sai ya kabbara, malam sai ya kabbara. Ko yaran nan kuma daga ranar da suka sauka ko wallahi sai mai imani, sai mai dattawa, iyaye da suke da mutunci za su dinga sawa. Ya tafi makarantar boko ne, ya je ina ne, in ya dawo su ce to maza ka kimtsa, ga kaza, ka je ka gaida malam, ka gaishe shi, ka bashi gaisuwa kenan. In ka kai sai ka ga gaisuwa, a kai wannan a gaida malam, masu mutunci. Nawa aka haddatar Alƙur'ani suna ji, wani ma a ce mishi malam wane, malamin shi ne, yana cewa a da Allah mu dai mun sauke ka, amma mun je mun gyara Ƙur'anin a bai da kalkala. Ba ka jin shinin ɗinsa. Wannan fa bala'i ne, ba iya ƙasar nan ba ne, har Saudiya. Yaran da suke karanta Alƙur'ani a Saudiya za su zo harami su bi Malam Huzaifi sallah, sai su ce bai da tajwidi. Yi tsoho mai ranka, amma za su ce bai da me, bai da tajwidi tun kafin a haifi mamar yaran kuma malam ke jan sallah a haramin Annabi inda aka saukar da Qur'ani. Shi nan ya ci jami'a Islamiyya ya je, amma na cin gyaran malam. Kuma wannan mushafi da kuke karanta Alƙur'ani da shi na bugun Saudiya, wannan bugun Madina, duka dole akwai sunan Huzaifi, ko ka ki ko ka so, da in ka so ma yanzu ka mutu akwai sunan shi a ciki. Mutum nawa ya haddatar Alƙur'ani, mutum nawa ya karanta Alƙur'ani a gaban shi? Akwai da sadu. Shi ɗin shi ba ka ji tana da ɗan wani ruwan. Ka ji kakalan mana kuɗi ne da wasu rai a kasuwa. Wallahi tallahi mu ji tsoron Allah, mu kyautata niyoyinmu. Duk wanda ya tashi zai yi layya, to Kula ya sanya zai. Mun gane wannan da kyau ko? Sai maganar da manyan malamai suka tattauna na ƙasar nan, sai suka ce wani gidan za a yanka layya amma suna buƙatar naman layya. Wani gidan shi ba ministry da irin wannan, idan ka yanka naka sai ka ɗiba ka ce a kai gidan su wani, domin naman rago ne guda ɗaya, matan shi uku, ‘ya'yan 35 ko 43. Ka gama rago guda mai zai. In an tashi ba aka sa naman a wuta, sai a tsame naman, sai a kaɗa ruwa. Haka ne, sai ka ga an kakkasa naman, an kakkasa, sai a ce to ɗaukani na babban gida. Sai a sa a kan ko ba za a sa a kan miya, domin an kaɗa ta a miya ma ɓacewa take rago guda ɗaya. Wannan ya kai a kai musu nama ko bai kai ba? Wallahi ana soye ta da safe, magariba sai dai ku ci ruwa. Naman ya ƙare. Saboda girman gida. Sai malamai suka ce kalolin irin wannan gidan a kai musu. Wanda ya zo shi ya kawo kanshi a ɗebi naman a bashi. Wanda bai zo ya tambaya ba a aika mishi nama. Kuma da Allah ku rufa wa al'umma asiri. Ba inda aka fi rabawa sai haƙarƙari. Sai an yanke naman gaba ɗaya ya guri Malam Mustapha. Sai kaga an samu naman an reɗe, an reɗe ƙashin, bayan ƙashin haƙarƙarin tsagwaranta ta bayyana, to kuma sai a datsa tsakiya, sai a dinga liffarawa abin nan sili biyu, sili biyu, ba haka ba ne? Yara sun shiga bos jama'a, ana Allah ya isa warin naman nan, wa ya shigo da nan? To ya kwan uku, ita kuma ta rantse da Allah sai an kai wa gogo ya gwalba. Wai ita ma a san gidansu su. In za ka ba, ka ba wa mutum biyu uku wadatacce su ma alhamdulillah. Shi yasa farkon yin layya hadisi ya tabbata ingantacce. Annabi ya ce kada wanda naman shi kwana duk a cinye. Kaga kenan yi. Ya ce duk a cinye saboda talauci. Kaga dai naman layya na da ƙanshin shi idan an yi ba kowa ke iya ci ba. Allah sai ka ga ya cika ci. Da yanzu kuma a ranar za a kurmushe sai dai a dawo da ƙasusuwa. Saboda albarkar na da daban da na yanzu. Ba haka ba ne? Da idan ka shiga gari ƙanshin naman kaɗai sai ka ga mutum ba zai iya cin abinci ba. Kuma da ba ka gani shekara 10 baya, layyar tana gangarwa jama'a sai ka ga masu kemis suna cinikin fulai. Da ɗayan da ya kuma modiyon ne ko ya tabbatar zai tura kuma ya rantse da Allah sai ya ci nama. Daga baya tana wannan tasiri. Shi yasa sirrin cin naman ma sai ka koya. Idan ka tashi ka ci nama, ka ci nama, ya balle maka da ciki sai ka sha zuma sai maganin nama. Idan ka sha zuma ya zama ya sa ma rikici a ciki sai ka ci nama. Nama na maganin zuma, zuma na maganin nama, daɗi akan daɗi. Allah ka mana sutura. Da haka wal mu'tar alqani wal mu'tar. Sai Allah ya ce kadhalika, haka nan dai abinda muka siffanta muku a bayan nan ya dace ku yi gurin yanka raƙumar ku a tsaye kuna ƙaide ɗaya hannunta na hagu ku ɗaure, Sakharnaha lakum, mun hore muku ita ne ku, ni'matan minna, inji Allah. Ma'ana wannan ni'ima ce daga gurin Allah Maɗaukakin sarki ya kasantar muku, ya hore muku yin haka, la'allakum tashkuruna. In kun yi haka kun gama gode wa Ubangiji, kun nuna Allah ya muku ni'ima ba kun mutunci ba. Sai Allah ya ce.
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha. Asali zamanin jahiliya sun kasance idan suka yanka abin yankansu, to suna ɗaukan jina ne na raƙuma da dabbobin da suka yanka, sai su je jikin Ka'aba suna shafa wa jikin Ka'aba, wai Allah ya ga rabon Allah, suna sanya wannan dima'uha qurbatan ilallah, wai suna nuna kusantar su ga Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah ya saukar da ayan nan, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Ma'ana naman nan baya ɗaukakuwa zuwa ga Allah, ko jinin ya kai wa Allah Maɗaukakin sarki. Menene Allah yake buƙata? Walakin yanaluhu taqwa minkum. Abinda kawai Allah yake so ku yi don neman tsira daga azabarsa da fushinsa in ba ku yi ba. Shi yasa annabi ya ce duk mutumin da yake da layya bai yi ba, fala ya karaban na masjida, kai zo masallaci. Annabi ya kore ka, ya goge sunanka a rijistar musulmi masu zuwa masallaci. Ina ribar ka? Wannan kuma fa ba sai ka yi aure ba. Wani ya ɗauka in yi aure ne zai so malayya. Ga sahabi Abu Musa al-Ash'ari da ya tashi ya yankan shi, ‘yan mata ne ‘ya'yan shi, sai miƙa musu mudiya, wukar, ya ce kowace ta je ta yanka nata. Kenan ashe mace za ta iya yanka layyarta, kowa ya yanka nashi. To amma haka ake a ƙasar nan, bidiyoyin da suke cikin wannan sai dai mu yi ta addu'a, ana karantar da jama'a ya sunna ya koyar, saboda a fita daga ƙagi da ƙangi na maguzanci da jahilci da abin da aka samu na gargajiyanci. Wallahi karatun hadisi da aiki da shi shine ɗaya zaman lafiya ga musulmi, domin hadisan su suke fassara mana Alƙur'ani. Mun gane wannan da kyau ko? Nan fa za ka ji an je an tambayo tsohuwa ya sunanta na yanka. To wannan fa kinkiyar da wuro ne, sai liman ya ce da a tambaya mai asalin sunan da ba da wuro ba. Ce to wannan fa na annabin na su kayan. Mun gane, sai a je a tambayo sunanta. Kuma tun da asuba ba za ta yi mata alwala. Yi, wai ita za a hau a yi gudun kwamfalaki. Na yi karatu iya bincike, na tambayi malamai. Har yanzu Malam Musa ba ban sani ba da ke sai ka a san za ka riga ni zaki. Ko ina kuka samu gudun, kai ma baka iso gudun ba a karatu. To malam har ya daɗe buzun sai komo gida, shi ma bai samu gudun kwamfalakin nan. Babu lalari har mu dawwana, babu wani gudun kwamfalaki da ake a kiyama. An ga kiyama gudu ake. Da kiyama ake a Qur'ani ce mana yi fala tasma'u illa hamsa, ba abun da za ka ji sai karan tafiya. To sai ka samu tsohuwa tana a riƙe mata kan da kyau, ta zo ta nemi shi alwala daga wato karatun hatta aikin Makka an samu wani wanda yake taiwa jakin shi wani tsarki. Jakin yana har kuje ku karanta. Jakin na harbin shi yana mai yana masa tsarki. Wa Ghaslul hasa da aka ce a me wanke tsakon kwani, alhasa a nan tsakon kwanin jifan shedan ana magana ne a kai, shi kuma sai ya ɗauki wannan kalmar da ke tana da mai kamanceceniya da 'ya'yan marena na raƙumi, abinda na jaki da na dabba, sai dai tana ta kwaftar shi, tana harbar shi, shi kuma yana nan sai mata tsarki, sai mishi tsarki. Sai sa dole sai an abin kaga an je an yi mata alwala, an zo an ɗaure ta, liman ya dinga aikawa ana yanka. Niyya ta isa, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Mun gane wannan da kyau ko? To abin da ake so shine takawa, ka zubar da jini da sunan wa? Da sunan Allah, kuma ka sani naman bai isa wurin Allah. To yana daga cikin gargajiyanci da muka samu a ƙasar nan, ba addini ba ne, sai dai idan an ga cewa ayyuka sun yi wa mata yawa, to babu laifi a rataye dabbar gobe sai a tashi da hidimta ta. Amma yau aka yi layya, ana da buƙatar naman a kacancana yau a yi a kammala komai, shi kenan a yi. Amma a rataye nama, ba kwa ganin yaran yi da daddare kakarmu ta shiga ta fito ta ce waye wa ciwon nama. Mun gane wannan da kyau ko? Yan iya magana suka ce a to kika sani ko albarka ne ta sauko. Kaga ana bari wa mala'iku za su zo su shafa da daddare. Wannan ba addini ba. Shi yasa yara za ka ga kowa ya yi wuƙa. Wuƙan nan na tsakani da Allah ne. Eh? To dole sai an kiyaye wannan. Ko shi ne aka ce layyana Allah luhumuha wala dima'a. Kar ka taɓa zubar da jini, kar ka ɗauka Allah na da buƙatar naman ne. Ku kuke zubar da jini, kuna ganin inda yake tafiya. Ku kuke cin naman a cikin. Sannan naman layya ana raba shi kashi uku, ɗaya a sadakar, ɗaya a mai kyautar, ɗaya kuma a mai a ci. Idan ba ka yi ko ɗaya daga ciki ba, sai ka soye abinka, sai ka sa aka zuba maka a kwalla. In ka tashi sai ka ɗebo ka zuba aljihu zuwa sallah asuba, sai a ga kama kara a dawo. Ya kana kurmushe abu. Mun gane wannan da kyau ko? Yau to rigar zuwa masallacin asuba kan ai galibi Allah dai ji kanmu, riga ce jama'a, jallabiya ce, amma tun auren shi ‘ya'yan shi 10, amma wannan jallabiya tana nan ta yi macun bala'i, amma ba a daina zuwa masallaci da ita ba har ta yi sufuri. Kun san sufuri a ko? Ta tattare ta tattare har a rasa gane kamanninta. In ka ja ta ware, in ka sake sai ta koma. A ƙasar Hausa ke. Allah ya mana sutura. Shi ne kusan wannan babu abin da yake kaiwa zuwa ga Allah. Sai malamai suka ce, shin kan dole mutumin da yake yin layya, dole kuma idan layya ta zagayo sai ya ciwo bashi ya yi? Ba dole ba ne. Ma anzalallahu biha min sultan na cewa dole. Kai dai abin da yake kan wanda aka ɗora wa yin layyan shine ke wajibi. Amma sai ka ji mutum yana tsohuwa zai ta tara ku ta ce, to ni dai tun ubanku yana raye nake hawa. To iya babu, sai a miƙa mata tsani ta sauko. Saboda me yasa? Gwargwadon abin da Allah ya hore da shi ake. La yukallifu Allahu nafsan, ba ku da shi ba yadda za a yi. To kaga iya sai dai a miƙa mata tsani ta sauko ko? Ta sauko nan ma a hankali. Na saba hawa kullum, bana ba zan sauka ba, ga mutum ya je. Alhaji, shekara 8 kenan, shekara na 25 ina hawa, bana ba sai a hankali, sai kun ɗora. Ka ji kamar karaya.
Wallahi da mun ɗebi ƙana'a irin na magabata. Nan aka samu Abdullahi Gwandu ko Bello ya zama bashi da abin da zai yi na layya, yana sarkin musulmin Najeriya. Rannan kaji an ce ai idan mutum ya tashi zai yi layya sai limamin shi ya yanka, to yau liman bai da shi, limamin ƙasar nan gaba ɗaya. Sai miƙe bayan ya gama huɗuba ya ce na yi umarni da kowa da Allah ya horewa ya je yanka abin yankan shi, ni ba da bani da abin yanka, sai sun da rawanin shi da kabiri ya tafi. Sai ka zubar da kanka, sai ka zubar da mutuncinka. Kana ta wani rafe-rafe, kana ta haya gaga, wa ya ɗora maka? Allah ne. Sai ka saurara ka jira mai Allah ya hukunci. In ya ga dama ya baka a daren, sai Allah ya aiko maka. In bai ga dama ya baka ba ko wallahi da duk mitin za a yi don ya baka ba za ka samu. Duk abin da za a yi, duk yadda za a yi ba sai a kawo gobe layya sai kasa yau da daddare. Mun gane? Sannan kuma wannan ɗan matun mura da za ka ga an saya a gida ba layya yake ba, matuƙar bai cika lokacin abin nan watannin layya ba. Sai ka ga wani ya ɗauko wani ɗan bunsuru ya ishi mutane da kyara, wai ka fi zuru, wai zurun yara ne suke zuwa. Sai ka ga daga ƙasar na alhamdulillah Allah ya jarrabe mu, ba ko ina ake cin nama ba. Wallahi kaza, je ka area ka gani. Kaza in za a yanka sai ka ga yara sun kai 30 ko 40, kowa mai da hannu baya tura tudu yana kallon ana yanka kaza. Kaza kuma ƙwaya ɗaya, ƙwaya ɗayan ma kai dai Allah ya aiko da ƙaddara ne, masassara ne ta same ta, ba a so ba. Ya za a yi? To sai a je a yanka ta. Yaran gidan kuma kaf za ka ga suna tsalle yau sai a ba da kuɗin manja APC ɗaya. Garo yana tsalle za mu ci kaza, ƙarshe a ba shi yatsa ko ƙafa. Ya zo kuma duk yaran anguwan sun ce za su yi ciyayya da shi. Kaga sai a raba yatsa yatsa da yatsun ma gaɓoɓi haka. Yi, je ka Saudiya ka ga inda kaza take expire jama'a. Eh, an daga ranar da aka ƙirƙishe ta an samu da expiring date. Kwai an sanya mishi stamp, an gwada maka ranar da zai expire. Na rantse da Allah, kwai jama'a ko ya so maka in akwai sauran ruwan sai ka ga an kwashe jini jini sai a yanka a rabu. Ranar ko hana baba tashi ayi ne don ya ƙara yawa. Duk nan kuna wannan eriyoyi naku ne na GRA da Federal Locus jama'a ku je area ku gani, Allah ya ji kanmu. Minti jama'a za ka ba wa yaro amma sai ya kai awa 3 bai gama shanya ba, in ya tsotsa ya tsotsa saboda kada ya kare jini. Walakin yanaluhu taqwa minkum. Kadai tsoron Allah ku shi ne zai ma'ana ku yi aiki, ku sani a amalu saliha wattaqwa turfa'u ila Allah, ita ce ake ɗaukaka ta zuwa ga Allah. Abinda Allah yake buƙata ke ya same ka kayi aiki nagartacce, kayi shi da tsoron Allah, kuma kayi da ikhlasi ta fuskar da Allah ya hukunta ka yi. Allah ya ce kadhalika sakhkharaha lakum, haka nan Allah ya hore muku waɗannan dabbobin da ku ci nama, sai zama ba daga cikin ku aka ce a kama a yanka ba, aka fanshe ku tun zamanin babanku Annabi Ibrahim. Ba haka ba ne? Aka fanshi Annabi Ismail da rago, wa fadainahu bi dhibhin azim. Wannan sai Allah ya hore yanzu dabbobi ake ci. Litukabbirullah, an muku haka ne dan ku ga girman Ubangiji, ku yi kabbara alama hadakum, irin irshadi da Allah ya muku. Allah ya gwada muku ga hanya bi ma'alimi dini, Ta yadda za ku san alamoma na addini, wa manasiku hajjihi, da kuma turba alamoma na aikin haji. Shine mutum ka ji ya ce Allahu akbar. Mun gane wannan da kyau ko? Wannan alama hadana game da abin da Allah ya shirya da mu, walhamdulillah. Sai kuma ka dinga yabon Allah kana gode mishi. Sai Allah ya ce wa bashiril muhsinina, ka yi wa waɗanda suka tsantsanta nau'in dangin bauta ga Allah, ai almuwahhidina, masu kaɗaita Allah, su ne almuhsinina. Domin akwai bambanci tsakanin al-islam da al-iman da al-ihsan. Wa mal ihsan? Qala an ta'budu Allah ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Shine wa Bashir muhsinina. Allah ya ma'ana Allah yana bishara, ya ce ayi muku albishi ku masu kaɗaita Allah, kuma ku masu yin kuna jin Allah yana ganin ku. Wani za ka ji ya bugo daga ƙasa, yana wata ƙasa, sai ce yana so ya yi layya, amma babu mai ci a nan. Sai a ce turo kuɗin Najeriya, akwai maciya nama. Sai Malam Muhammadu Kabiru Gombe, Allah alherin Allah ya kai mishi, ya ce an yi gayya ta malamai na duniya, Allah ya sa suna ciki. Wata rana ya ga wani malami gemunsa har cibiya, ya ɗauki naman kaza ya yaga ya yaga, ya ce subhanallazi khalaqa ad-dajaj. Sarki ya tabbata wa Allah da ya halicci kaza, wa sakhkhara lana ha min ghairi hawlin minna wala quwwa. Kaji maza an ci naman kaza jama'a. Allah mana mai kyau ya ba mu ikon aikata kyakkyawa. Za mu tashi a lambar aya ta nawa? Inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu. Ko lambar aya ta 38 don Allah ya kai mu gobe. Na abubuwan da muka faɗa daidai, Allah ya tara mu cikin lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mana. Na.